Rabu da shi ya ta haushinsa. Dan me zaka kula shi? Bahaushe ya ce sai an kula kashi. Yake ɗauki. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Saboda baka buƙatar wannan. Aw kullama tanna dhubabu radattuhu inna dhubaba idan alayya karim. Ko yaushe na ji kukan kuda sai na bi shi ina ta kai masa duka. In haka ne na ba wa kuda wata daraja. Rabu da shi ta kukan. Zai samu wanda zai fesa masa shelters. Saboda haka abin da nake ƙara jaddadawa, ni a matsayina na Muhammad Sani, wanda har yanzu ni ɗalibin ilimi ne mai karatu, amma ina faɗar wannan bi haƙƙin, ba wai tawalu'u ba, da gaske. Kada wani cikin masoya ya ce zai ɓata wa kansa lokaci don ya ji wasu suna haushi. Kada ya daka ta tasu shi ma ya riƙa haushi. Ya mai da hankali wajen karantar da al'umma. Mutanenmu suna buƙatar ilimi, suna buƙatar karantarwa. Matasan nan da kuke karatu, muna buƙatar taimakonku. Ku taimaka mana akan wannan da'awar da muke. Munasaba ne nake ƙara jan hankalin 'yan uwa addu'at masu da'awa zuwa ga Allah, da cewa mu ɗauki manhaji na annabawan Allah subhanahu wata'ala wajen isar da saƙon Allah. Mu zama kamar likitoci ko fiye da ma likitoci wajen tausayawa al'umma, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa mu zama arhamul khalqi lil khalq, mu fi kowa tausayawa halittar Allah. Likita duk yadda ka kai ga hauka da rashin mutunci, zai bi ka a hankali ya maka allura ya baka magani. Kana zagin shi yana maka allura don ka samu lafiya. Ba zai daka ta taka kai ba, shi ma yayi ta zagi kai yana in ka ga likita yana yin wannan, bai san aikinsa ba. Duk abin da mara lafiya zai gawa likita da bakar magana, kakkausan magana da cin zarafi, ba zai hana likita ya bashi magani cikin tausayi kuma. To haka malami ya kamata ya zama ko fiye da haka, saboda shi ɗabibul qulub ne, likitan zukata ne, ba likitan jikkuna ba ne. Ya zama mai tausaya wa mutane, ba wanda zai yi ƙoƙarin korar jama'a ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya aiki waɗanda za su yi da'awa, me yake gaya musu? Cewa sai cewa ku zama muyassiri na la munaffiri. Ku zama muyassiri, masu sauƙaƙawa, ba masu korar mutane ba, ba masu bazama mutane ba, ba masu tunzura su ba. Yi kalmomi da zaka jawo hankalin wanda kake kira ya fahimce ka cikin ruwan sanyi, ba tare da tada jijiyar wuya ba. Ba da haka ake isar da da'awa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo cikin sahabbansa a shaƙe musu wuya, ga sahabbansa zaune, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a dake shi ba. In ma aka tashi za a yi wani abu sai ya hana. Wani ya zo ya fitsari a masallaci, Annabi bai taɓa bari aka yi wa wannan taba aka yi masa kaca-kaca. To haka ya kamata du'at masu kira zuwa ga Allah, malamai, su yi wa na ƙasa da su tarbiyya irin wannan. Masu tasowa waɗanda za su maye gurbin malamansu, su ma su tsaya su yi karatu, su fahimci karatu yadda yake, sai da za su ba da shi cikin hikima. Kada mutum ya ruɗu don ya karanta shafi ɗaya, biyu, uku akan matsala, ya zaci cewa iya nan ta ƙare. Sai ka gama shafi ɗaya, uku, kana zaton ka gama karance matsalar, za ka iya karawa da kowa. Alhalin wani yana can ya rubuta shafi 300 zuwa 400 akan matsalar, baka san da su ba. Amma nan kana tada jijiyar wuya saboda ka karanto shafi uku ko wani ɗan ta'aliki, wani ya ɗan yi dajiya, ya ɗan faɗi magana sadara biyu, shikenan sai ka hau mimbari.